Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da gwamnatin Siriya ta ba da ‘yanci ga yankin Kurdawa ya zama ɗaya daga cikin yankunan da suke da haƙƙin gudanarwa a cikin ƙasar Siriya. Ma'ana an ba su ‘yancin cin gashin kai, amma ba a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba, a matsayin wani ɓangare na gwamnatin Siriya. Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka tun 1948 ana fafata tsakanin Siriya da Kurdawa akan a ba su yankin su. Duk da yake ba iya yankin Siriya kaɗai ba, har da yankin Turkiya da yankin Iran da ainihin wato yankin Iraki. To amma da inda Kurdawa ɗin suka fi matsin lamba suna ƙoƙarin ƙwatar 'yanci shine yankin Siriya da yankin Turkiya. To a ƙarshe dai gwamnatin Ahmad Shar'a ta ba su 'yanci bisa yarjejeniya da aka yi wacce Donald Trump ya ainihin yi maraba da ita, yi murna da ita, yake kallon hakan a matsayin ci gaba da wani sauyi mai girma na ba da haƙƙin 'yan tsirari. Duk da cewa Kurdawa ba kowa bane jefa su a cikin matsala sama da Turawan Yamma, kamar da zamu bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Gwamnatin Ahmad Shar'a ta ba wa Kurdawa 'yancin cin gashin kai a karo na farko, abinda ba a taɓa gani ba wata gwamnati ta yi daga cikin ƙasashe guda huɗu, ko mu ce daga cikin ƙasashe guda uku da suka hana Kurdawa 'yancin cin gashin kai tun bayan 1948. Kurdawa sun iya bakin ƙoƙarin su na su ga sun kwaci 'yancin kai, amma ba su samu 'yancin kai a Siriya ba sai a wannan lokacin na Ahmad Shar'a, bayan musayar wuta tsakaninsu da sojojin Siriya da kashe-kashe mai yawa wanda ake ta fafatawa. Ƙarshe aka sami yarjejeniya inda aka sulhunta akan wasu batutuwa wanda sun hada da za su janye daga wasu yankuna, misali birnin Halab wanda ake cewa Aleppo, inda suka janye daga wasu unguwanni masu suna wato Sheikh Maqsud da Ashrafiya da sauransu. Banda wannan da wasu yarjejeniyoyin da aka cimma tsakaninsu da gwamnati, ita kuma gwamnati ta amince da cika musu muradunsu, shine bawa yankinsu ikon cin gashin kai, yankin Kurdawa da yake a yankin Syria, inda ita kuma gwamnatin Syria ta ba su yancin gudanarwa wanda aka hana su a cikin ƙasar, aka hana su a Turkiya, sannan ba a ba su wannan yancin ba a cikin wato Iran. Daga cikin abubuwan da gwamnatin Syria ta ba su dama yanzu shine halatta yarensu a matsayin yaren gwamnati bayan da an haramta, wanda dama tuni Turkiya kusan ita ce ta fara ɗauko na gabaran na haramta yaren Kurdawa a matsayin yaren ƙasa saboda danniya da karya lagon ita wannan kabila ta ainihin wato Kurdawa, wanda mun sha yin magana akan su da irin yadda suke ta tatabarza da Syria. Magana akan Kurdawa abu ne da ya gabata a cikin shirye-shiryenmu wanda mun taɓa yin bayani mai tsayi akan su. To amma a cikin wannan shirin zamu taƙaice muku abin, zamu faɗaɗa abin. Ina nufin zamu taƙaice bayani amma mai bayani da ɗan faɗi sama da baya, tare da cewa ba za mu bayani mai tsayi irin wancan ba, amma ma'anar zamu faɗaɗa ta dan a fi fahimta. Ta ya aka yi Kurdawa suka zamanto 'yan tsirari tare da cewa al'umma ce mai yawa? Magana ake mutane ne sun kai mutum miliyan 35, sun kai kimanin mutum miliyan 35. Wannan ba ƙaramin adadi ba ne, wanda adadin yawansu ya ɗara adadin wasu ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen da aka yarda da su a matsayin ƙasashe a hukumance. Misali, idan muka ɗauka akwai ƙasar Dubai. Dubai bata kai Kurdawa yawa ba, gaba ɗaya al'ummar Dubai ba su kai Kurdawa yawa ba. Kamar da muka ɗauko Kuwait, ita ma bata kai Kurdawa yawa ba. Haka zalika ɗauko ƙasar Lebanon da Jordan, haka zalika Armenia. Duka ƙasashe ne da suke mata ƙawanya, amma kuma ko suke makwabtaka da ita, amma kuma gaba ɗaya ba su kai ta yawan population ba. Ta aka suka zama ƙasa aka hana yankin Kurdawa ya zama ƙasa? Banda wannan sai ƙasashen da kusan adadin population ɗinsu ɗaya, misali Saudiya, ba su kai kimanin mutum miliyan 40 ba, kamar yadda su ma sun doshi miliyan 40 ɗin. Ina nufin Kurda sun doshi mutum miliyan 40, sun kai mutum miliyan 35, yayin da Saudiya daga mutum miliyan 36 ne abin da ya sama. Kamar da muka ɗauko wato banda Saudiya, misali daga cikin ƙasashe akwai ainihin wato ƙasar Iraki, ita ce ta ɗan ɗara su da yawan population, to amma ita ma dai kusan suna tare, tazarar ba mai yawan gaske bace ba. Duka waɗannan ƙasashe an kafa su a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai. Me yasa aka hana Kurdawa cin gashin kansu? Abin takaici, sai aka kekketa Kurdawa gida-gida. Wannan ya samo asali ne tun bayan yaƙin duniya na ɗaya, bayan an karya daular Uthmaniyya, bayan an kafa wato karya daular Uthmaniyya ta Turkiya, Turawan Yamma, Birtaniya da Ingila, yayin da suka kekketa Gabas ta Tsakiya, sai suka duba yankin Kurdawa.
Wanda yake makwabtaka da ƙasashe guda huɗu. Yana makwabtaka da Turkiya, yana makwabtaka da Syria, yana da iyaka da Iran, kamar da yake da iyaka da Iraki. To da suka duba wannan yanki, sai suka duba cewa abu mafi sauƙi da za su iya galaba akan yankin su hana haɗin kan wannan yanki shine su watsa yankin a cikin ƙasashen da ke makwabtaka ɗin nan guda huɗu wanda suka yi iyaka da su. Da aka tashi, sai aka ɗauki arewacin yankin Kurdawa aka jefa shi a Turkiya, aka ɗauki kudancin yankin Kurdawa aka jefa shi a Iraki, kamar da aka ɗauki gabas aka jefa a Iran, aka ɗauki yamma aka jefa a Syria. Haka aka kikketa yankin Kurdawa, sai ya zamanto Kurdawa ba su da ƙasa. Ko a map in ka duba, wata map ɗin ba kwata-kwata babu yankin, yayin da a wata map ɗin za ka ga yankin Kurdawa ɗin, amma ba ƙasa ba ce ba, kawai sunan gurin wato Kurdish region, wato yanki ne na Kurdawa amma ba ƙasa ba ne. Ta yanda wani ɓangare na yankin Kurdawa na Syria ne, wani ɓangaren na Turkiya ne, wani ɓangaren na Iran ne, wani ɓangaren na Iraki ne. Bari mu duba map mu ga yadda waɗannan ƙasashen guda huɗu suka yi wa yankin Kurdawa ƙawanya.
Kamar yadda kuke gani, wannan jan ɗigo-ɗigon da ya da'ira shine yankin Kurdawa, ga kuma ƙasashe nan waɗanda suka yi masa ƙawanya guda huɗu da muka ambata muku, waɗanda suka iyaka da shi. Misali, daga kudu ga Turkiya nan, daga yamma ga Siriya nan, kamar da daga arewa akwai Iraki, sai kuma daga gabas ga ainihin Iran nan. Duka waɗannan ƙasashe, Turkiya, Siriya, Iraki, Iran, su ne suka haɗu suka yi wa yankin Kurdawa ƙawanya. Sai dai a wannan map ɗin ba a saka yankin ba, amma dai kamar da kuke gani ina nunawa, haka suka yi wa yankin Kurdawa ƙawanya, shine aka jajjefa ta a cikin waɗannan yankuna.
Wannan sharrin Turawan Yamma ne. To abin mamaki, yanda ƙasashen kuma na Musulmi guda huɗu suke marawa Turawan Yamma baya game da rabo kan Kurdawa. Kai balma sun fi Turawan tsananin ƙin jinin dawo yankin Kurdawa ya haɗe a matsayin yanki mai cin gashin kansa, balle su kafa ƙasa. Me yasa ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmi da aka kekketa waɗannan ƙasashe aka jefa musu suke adawa da haɗin kansu? Ba shakka lokacin da aka kayar da daular Uthmaniyya, aka rushe ta, da aka kekketa wannan yanki, an yi rabo ne na wato zalunci tsakanin waɗannan ƙasashe da ƙasashen Turawan Yamma. Bayan an zana map, an sa iyakokin ƙasashe, to an lasa musu zuma a baki, saboda yankin Kurdawa yanki ne da yake da ƙarfin tattalin arziki, suna da yalwar man fetur, suna da yalwar ruwa a ƙasa mai yawan gaske da sauran ma'adanai wanda ake so. To hakan ce ta sa Turawan Yamma suka ainihin lasa waɗannan ƙasashen zuma a baki. Kowane yanki da aka yanka aka ba waɗannan ƙasashe, yankin da tattalin arzikin wannan yanki na Kurdawa yake yana makwabtaka da iyakokin waɗannan ƙasashe, sai aka jefa musu. Kaga yanzu Turkiya, musamman yankin Turkiya wanda nan ne yafi yawa daga cikin yankin Kurdawa, ba za ta taɓa son a ba wa Kurdawa 'yancin kafa ƙasarsu mai cin gashin kanta ba. Saboda me? Saboda in aka ba wa Kurdawa damar kafa ƙasa mai cin gashin kanta, sai kafa ƙasarsu, to haka na nufin mafi yawan tattalin arzikin Turkiya da take samu daga wannan yankin ya koma gaba ɗaya, ya koma na Turkawa ke, ya koma na Kurdawa kenan. Wannan abin da Turkiya ba za ta so ba kenan, ta yi asarar man fetur ɗinta. Da haka take matuƙar faɗa da samun 'yancin gashin kansu. Wannan ya haɗa yaƙi tsakaninta da su, inda ake samun ƙungiyoyi na Kurdawa na 'yan tawaye lokaci bayan lokaci, da waɗanda suke da haƙƙi da waɗanda suke na zalunci. Haka zalika ita ma Siriya, man fetur ɗinta kawai take kiyayewa da ruwa da ke ƙasa. In har aka kafa ƙasar Turkiya a Kurdistan, to hakan yana nufin ainihin wato ta asara waɗannan abubuwa. Haka Iraki, haka Iran, duka waɗannan su ne manufofin. Allahumma illa a ce ɓangaren Iraki nan gurin sun samu dama, ita Iraki tuni ta ba wa yankin Kurdistan yancin cin gashin kai, wanda a halin da ake ciki yanzu, kamar in ka so ka iya cewa Kurdistan a daga ɓangaren Iraki, wato daga arewacin yankin Kurdistan ɗin kenan, yana ƙarƙashin iko, yana cin gashin kansa ne, wato irin yadda Greenland yake ƙarƙashin Denmark a yanzu, suna da ikon gashin kansu. Ya samu a halin da ake ciki har shugaban ƙasa sun kafa da jami'an tsaron su, suna da abubuwa da yawa da ƙasashe suke mallaka. To in ka ɗauke, babu inda ya ba su yancin cin gashin kai, saboda kwaɗayin abin da yankin na Kurdawa yake da shi, kada su yi asararsa. To idan haka ne, su kuma Turawan Yamma mecece buƙatar su? Ba shakka a zahiri duk wanda ya duba abin zai fahimci cewa su ma man fetur ɗin suke hari. To amma hakika ba haka ba ne, domin za su iya barin ƙasar ta cure ta zama ƙasa mai cin gashin kanta, su kuma iko da man fetur ɗinta, sai ma sun fi samun dama. To amma ba wannan ba ne. Abin da Turawan Yamma suke gudu shine karyewa mulkin su. Turawan Yamma sun lissafa sun ga cewa idan har Kurdawa suka haɗa kai suka zama al'umma ɗaya, yankin su ya zama al'umma ɗaya, ya zama to yanki da za su ci gaba da rajin kafa ƙasa. Da zarar an kafa ƙasar Kurdistan, to tarihi zai maimaita kansa. Wani irin tarihi ne zai maimaita kansa? Shine samun mutane irin su Salahuddin al-Ayyubi. Muna da masaniyar cewa Salahuddin al-Ayyubi shine ya kwato masallacin Qudus, ya kafa daula mai ƙarfi wacce ta haɗa tsakanin Larabawa, Turkawa da ainihin Iranawa da Mutanen Iran, mutanen Lebanon, mutanen Syria, har da na Hijaz gaba ɗaya. Salahuddin Ayyubi ya kafa wato daula mai ƙarfi wanda ya kafa rundunar da ta kwato masallacin Qudus. To tunda ya kasance Salahuddin Ayyubi Kurdish ne, ba za su taɓa yadda wannan al'umma ta haɗa kai ba, domin abin da suka fahimta, Kurdawa mutane ne masu son addini, musamman majoritin su ahlus sunna ne. To abin da suke gudu, suna jin tsoron tasirin musulunci zai iya tasowa daga wannan ɓangaren yayi ƙarfi, ya zo ya sake ƙwace iko da masallacin Aqsa. Wannan shine abin da suke gudu. Ƙwace iko da masallacin Aqsa ko karya Isra'ila shine faɗuwar siyasar Turawan yamma a Gabas ta Tsakiya. Da wannan shine dalilin da yasa Turawa su suka keketa yankin Kurdawa. Shine dalili mafi ƙarfi, shine wanzar da mulkin su a Gabas ta Tsakiya. Na biyu, hana wato ƙwace masallacin Aqsa. Tunda har a tarihi dan yankin Kurdawa ne, Bakurde ne ya kwato yankin, to ba su yadda Kurdish yankin sai zamanto ƙasa mai cin gashin kai ba. Shi sa suka kekketa, suka watsa waɗancan ƙasashen. Su kuma aka kwaɗaitar da su da mulki, su ma san mulki da san girma yasa suka riƙe hakan a matsayin wato wani babban arziki da ba sa so su rabu da shi. To daga nan za mu gane cewa matsalar Gabas ta Tsakiya ta ta'allaka tsakanin ƙasashen nan guda huɗu: Iraki, Iran, Syria, Turkiya. Waɗannan ƙasashe guda huɗu, abu na farko da za su fara yi su ainihin wato tsamo yankin daga cikin matsala shine haɗewar kansu. Su kansu tsakaninsu ba zaman lafiya. Misali, in ka duba tsakanin Syria da Turkiya akwai yaƙe-yaƙe. To amma in aka zo yaƙar Kurdawa sai su haɗa kai. Shi yasa za mu ga cewa shugaban ƙasar Turkiya da hannunsa aka kifar da Basharul Asad, saboda manufofi da yawa da ake so a cimma, tare da akwai yaƙi a tsakaninsu da Turkiya ɗin, a tsakanin Turkiya da Syria ɗin. To haka zalika yaƙin da ake da Kurdawa da ainihin wato shi Erdogan yake da shugaban ƙasar Turkiya yake yi da ainihin wato Kurdawa, wani lokacin bai takaita akan Kurdawan yankinsa ba, har na yankin Syria yana zuwa ya kai musu hari. Shi yasa duk lokacin da suka yunkuro da wani yunkuri na tawaye, yakan taimaki juna duka ƙasashen a murƙushe su, saboda kowanne yana jin tsoron idan ɓangare kaza suka yi tawaye, mu namu za su yi tawaye. Ba wanda ya fi matsawa irin Erdogan ko ɓangaren Turkiya, saboda Turkiya babu abin da take tsoro irin bangarewar wato Kurdawa, saboda kaso kusan 20 na mazauna Turkiya duk Kurdawa ne. Yankin Kurdawa kusan kaso 20 su ne al'ummar Turkiya. To kaga yankin su shine mafi girman yanki daga cikin yankin Kurdawa da ya shiga cikin wato Turkiya. Haka na nufin Turkiya ta tafka babbar asara, musamman yankin da yake ɗauke da ƙarfin tattalin arziki irin wannan. Da haka Turawa ba za su so su haɗa kai ba, sannan su ma kansu ba za su so wato ainihin a yankin Kurdawa ya haɗe ba, balle ya zama ƙasa. Abin tambaya anan shine, wannan yancin da Syria ta ba su na kafa, wato ba su haƙƙin gudanarwa a yankin su, da har Trump ya yi maraba da shi, shin hakan yana nufin za a ba su ko wata matashiya ce na su kafa ƙasa? Ba shakka ci gaba ne, amma ba matashiya ba ce na su kafa ƙasa, domin a halin da ake ciki, ƙasar da yankin da aka kikita shi gida-gida, yanzu ba maganar su haɗe su zama ƙasa ɗaya ba ne. Maganar kowa a yankin sama a yadda a ƙasar da yake yana da 'yancin gudanarwa, shi ma wani ɓangare ne na gwamnati, zai iya fitowa shugaban ƙasa ko gwamna. Wannan shine abin da suke nema yanzu, ba ma maganar kafa yankin ainihin wato Kurdawa ba. Shi yasa yanzu Syria ta amince yaren su yaren gwamnati ne. Haka zalika abin da ya shafi man fetur ɗin yankin za a raba tsakaninsu da gwamnati, kamar da misali mu ce Niger Delta za a iya ba su irin wannan damar. To makamancin haka ne. Ala ayi halin, wannan yana haska mana yadda siyasar Gabas da take cike da munafici, da yadda rabuwar kan ƙasashen musulmi garin son girma da son mulki ya jefa yankin a cikin mummunar matsalar da take bayuwa ga zub da jinanan miliyoyin mutane. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.